Masha Allah, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya samar da wani gagarumin ci gaba wanda zai amfanar da kowa, musamman ma musulmai. Sanin kowa ne dai cewa a yanzu duniya ta ci gaba, kuma har ma ta yi nisan da ba zai misaltu ba, inda a yanzu komai yake komawa kan social media, wato kafafen sadarwa na zamani. Domin a yanzu hatta wa'azi da tunatarwa da malamai suke yi, idan ya kasance ba akan kafafen sadarwa na zamani ba ne, to ba lallai mutane da yawa su amfana ba. To duba da yadda ake samun matsalolin aure waɗanda suka ƙi ci suka ƙi cinyewa, musamman ma a zamantakewar auren Hausawa, shi ne sa babban malamin ya ƙirƙiri wata manhaja da ta ƙunshi komai da komai akan matsalolin auren. Babban malamin ya yi cikakken bayani akan wannan gagarumin ci gaba. Bari kuma ku ji daga bakinsa a cikin tattaunawarsa da BBC Hausa.
Sakamakon auratayya da muka yi ta haɗawa na auren zaurawa sama da mata da maza 10,000 a jihar Kano da kuma wasu jihohi kamar Sokoto da Kebbi da Kaduna da Katsina da Gombe. Wannan sai ya sa muka ga cewa akwai buƙatar mu ƙara faɗaɗa ilimantar da ma'aurata. Da mun fahimci babban matsalar da take kawo cikas a cikin aure shine rashin bincike da kuma rashin cikakken ilimi na ita wannan rayuwa da za a shiga ta aure. Manhaja ta farko tana magana ne akan kamar makaranta ce wacce mutum zai shiga da shi da iyalansa wanda suke son aure ko kuma suke da matsala a cikin aure suke son a ba su shawarwari. Akwai ajujuwa guda uku. Aji na farko na masu neman aure, ma'ana waɗanda za su yi sabon aure, wani shawarwari ya kamata a ba su. Aji na biyu kuma yana magana akan waɗanda sun yi auren amma suna buƙatan a ƙara musu shawarwari domin ƙara ingancin auren. Na uku, waɗanda suke fuskantar matsaloli a cikin aure, shin zama shi ya fi ko rabuwa ita tafi? To su ma akwai shawarwarin da muka tanada a wannan kashi na uku waɗanda za a ba su. Google Store ko Play Store ya danna haka sai ya zo nan, in ya zo nan sai ya rubuta auratayya, zai ga gashi ya fito a sama auratayya. Idan ya danna haka zai gan shi ya fito an sa auratayya Muhammad Harun Bala Education, sai ya danna haka. Ni da yake na riga na sauke sai ya ce mun open. To in kai haka gashi kimiyya da fasahar auratayya ya fito. To in ya buɗe za ka ga sanin kimiyya da fasahar auratayya a cikin sauƙi bisa tsarin koyarwar addinin musulunci. Akwai ɓangarori guda uku: masu son yin aure, ma'aurata masu neman shawarwari, masu fuskantar matsaloli a aure, sai kuma bayanai. To in muka buɗe nan masu son yin aure, mutum ya buɗe zai ga application ɗin ya buɗe. Sai a ce wannan aji ne na samari da 'yan mata da kuma zaura waɗanda suke son yin aure. In mutum ya shiga zai ga bidiyo nan daban-daban. Misali mu ɗauki wannan darasi na farko, gashi in ka danna bidiyo ne zai playing. Bismillahirrahmanirrahim. Lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Shi kuma wannan form ne mutum zai shiga zai cike, ko mace ko namiji. Idan yana son zai aure za a tambaye shi daga ina yake, a shekarunsa nawa, ya kawo mutum biyu da ya aminta da su ko suka aminta da shi, sannan kuma ya faɗi inda yake sana'a, ya je ya yi gwaje-gwajen lafiya ya sassaka mana kamar genotype, kamar abin da ya shafi HIV da sauran bayanai haka da muka saka a cikin form ɗin, duk zai je ya cike, sai kuma ya faɗi irin matar da yake so zai aura. Haka idan mace ce ita ma za ta cike wannan form, za ta yi bayanin wanda take so ta aura. To idan suka bugo mana waya a layin da muka bayar, za mu ba su password wanda sai da password ɗin mutum zai shiga cikin wannan application ɗin. Idan ya sa wannan password ko code zai shiga, zai ga kuma Irin matar da ya faɗa, ita kuma za mu yi ƙoƙari mu bincika cikin matan da suka zo suka yi rijista suke son aure, sai mu bincika mu ga in akwai wacce ta cika wannan sharaɗi da ya faɗa. To sai mu yi ƙoƙari sai mu sanar da shi, sai su zo ofishinmu, sai su zo su haɗu, sai su tattauna. Idan sun amince, sai mu sanar da iyaye, sai mu kuma mu yi namu binciken da muka yi, sai kuma a zo a karɓi wannan rahoto a gurinmu, wanda da wannan rahoto ne kuma za a ɗaura aure. Waɗanda suke son za su ɗaura aure a gurinmu, to akwai masallaci da muka ware na Zamzam Islamic College, a nan ake zuwa ɗaura auren, kuma za mu ba da certificate bayan an ɗaura auren cewa wannan aure an yi shi bisa tsari da amincewa da yarjejeniya. Sannan kuma muna da file a asibitin Aminu Kano Hospital, wanda nan ne za a je lab a yi binciken lafiya, a zo mana da sakamakon binciken lafiya. Sannan mutum ya faɗi mutum biyu da suka san shi, waɗanda suka ba da kyakkyawar shaida a kansa, za mu buga musu waya mu ce mu ne daga makarantar koyar da kimiyyar aure, wani ya zo ya gabatar da kansa yana son aure, kuma ya ce mutumin kirki ne, kuma yana da alaƙa da ku. So muna son ku ba mu shaida tsakaninku da Allah, kun yadda za a iya ba shi dama ya aure? Idan suka amince, sai mu ce to akwai fom da za mu tura musu su sa mana hannu akan su suka yi masa garanto akan a ba shi aure. So mun yi tsarin yadda abin wani ba zai shigo da san rai ko son zuciya ba. Duk mun tattoshe kafa iri-iri wanda muka ga wasu sun bubuɗe irin wannan a wasu ƙasashe, amma saboda rashin wannan tsari aka samu matsala.